الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wata mai albarka na Zulhijja, a cikin waɗannan kwanaki masu girma, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, a dab da lokacin da ake gudanar da ɗaya daga cikin rukunan aikin musulunci, wato aikin hajji, a wannan makaranta mai albarka domin gudanar da bikin yayen ɗalibai, kuma ɗaliban na Alkur'ani. Muna yi wa Allah maɗaukaki sarki godiya da ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda ya ba su ikon halartar irin waɗannan bukukuwa, irin waɗannan tarurruka wanda addinin musulunci yake so. Allah Maɗaukaki yake girmama masu son irin waɗannan tarurruka, saboda taro ne nasa, taro ne da aka yi saboda littafinsa. Don haka masu zuwa irin waɗannan tarurruka kowane lokaci, lallai abin farin ciki ne, abin a taya su murna ne da Allah Maɗaukaki ya zaɓe su, ya sanya su daga cikin masu halartar waɗannan tarurruka. Ballantana in ka koma wajen ɗaliban da ake bikin yaye su, a matsayin waɗanda malamansu suka ba da shaida sun taka wani mataki na karatun Alkur'ani. Ko shakka babu, duk mutum wanda yake son Allah, yake son addinin Allah, da farin ciki da irin waɗannan makarantu da Allah Maɗaukaki ya zaɓa mana wasu mutane na musamman suke ba da lokacinsu, su bar hidimominsu, domin su tsaya domin karantar da littafin Allah Alkur'ani. ‘Yan uwana musulmai, halin da muke ciki na lalacewar tarbiyya da kullum take ƙaruwa, al'ummar mu kullum ƙaruwa take, ƙalubalen mu ƙaruwa yake. Duk wanda yake da ɗa guda ɗaya, ƙalubalen da ke fuskantarsa bai kai na wanda ke da ɗa biyu ba. Haka wanda yake da ɗa uku, ƙalubalensa ya ɗara na wanda yake da ‘ya'ya biyu, haka mai huɗu, haka mai biyar, haka mai shida. Al'ummar nan tamu da ba haka take ba. Amma al'ummar kullum haɓaka take, ƙaruwa take. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, halaye marasa kyau na rashin tarbiyya kullum ƙaruwa suke cikin al'ummarmu. Dabanci kullum ƙaruwa yake yi, ha'inci kullum ƙaruwa yake yi, cin amana kullum ƙaruwa yake. Al'umma kullum sababbin matsaloli ne suke shigowa ciki. Ba abin da zai magance mana wannan matsaloli, babu.
Hanyar da za mu tunkari wannan barazana da take fuskantar al'ummar mu, wallahi kamar komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukuba wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya irin ta addinin Allah. Addinin Musulunci, irin tarbiyyar da addinin Musulunci ya zo ita, ita ce take mai da abokan gaba su koma masoya. Ita ce take mai da wanda ke neman wani zai kashe shi ya koma yana taimakonsa iya ƙarfinsa. Tarbiyyar da addinin Musulunci ya zo da ita, ita ce take ba da dama wanda yake wulaƙanta wani da ya koma yana girmama shi. Lokacin da Allah Maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, cikin waɗanda da ba su imani da shi ba a karon farko, akwai waɗanda suka ce da kafin su shiga Musulunci ba wanda suke ƙi a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma lokacin da suka shiga addinin Musulunci, suka kwashi tarbiyya a hannun shugaban masu tarbiyyar duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce sai da suka koma kuma a duniya babu wanda suke so irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me ya canza su? Daga ƙiyayya suka koma soyayya, daga abokan gaba suka koma abokan taimako. Tarbiyyar da Allah Maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita. Wannan addini da Allah ya aiko manzon Allah da shi, shine ya samu Larabawa suna rikici, suna faɗa, suna gaba, suna yaƙi. Sai a shekara 2, shekara 3, shekara 4 ana yaƙi tsakanin Al'ausu da Al-Khazraj. Amma saboda tarbiyyar da addinin Musulunci ya zo da ita, sai ga Al'ausu da Al-Khazraj sun koma masoya juna na ƙarshe. Wa allafa baina qulubihim. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainakum innahu azizun hakim. Allah shi ya haɗa kansu da suna rarrabe, shi ya sanya soyayya tsakaninsu bayan da maƙiyan juna ne, shi ya sanya su masu taimakon juna bayan da masu yaƙin juna ne. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuɗi ba sa iya kawo tarbiyyar da Allah Maɗaukaki ke bayarwa ta hanyar addininsa. Yace law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da dukkan abin da ke bayan ƙasa na dukiya, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ya haɗa tsakaninsu da tarbiyyar da Allah Maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita, Alƙur'ani da sunna. In mun kalli wannan, muka kalli ƙalubalen da ke gabanmu, lalle akwai buƙatar mu sake zage damtse, iyaye su sake zage damtse wajen garan bawul wa irin tarbiyyar da suke wa 'ya'yansu, su auna ina ne suke kurakurai, ina ne suka gaza, ba su ba da tarbiyyar nan yadda addinin Musulunci ce a bayar ba, don su gyara, don a samu sauƙi. Bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da al'ummarsa, amma ba al'ummar da ta zama 'yan daba ba, ba al'ummar da ta zama 'yan sara suka ba, ba al'ummar da ta zama maras mutunci ba, a'a, al'umma nagartacciya, al'umma da ta san Allah ta bashi haƙƙinsa, ta san manzon Allah ta bashi haƙƙinsa, ta san addinin Musulunci ta tsaya a kansa. Irin wannan al'ummar ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da ita. Babu yadda za a yi mu samar da wani al'ummar, dole sai mun jure, mun dage, mun ci gaba da karantar addinin nan namu. Wai yaya aka yi musuluncin nan ya gyara waɗancan mutanen waɗanda da cikinsu akwai 'yan sara suka da 'yan daba, amma suka zama salihan bayi managarta? Ana buga misali da su wajen kyakkyawar mu'amala a duniya, ana buga misali da su wajen kyakkyawan zamantakewa a duniya. Wai yaya aka yi suka gyaru?
Riko suka yi na gaskiya da Alkur'ani, suka yi riko na gaskiya da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ya kai su zuwa ga wani abu. Akwai ƙalubale, jama'a, akwai ƙalubale mai girman gaske cikin wannan al'ummar tamu. Ka ɗauki misali samfur wannan gari namu na Bauchi. In an tashi labarin jihohin da suke zaman lafiya, ana buga misali da Bauchi. Amma yau a cikin garin Bauchi da rana ake fashi da makami, da rana, ba da daddare ba, ba a daji ba, da rana a cikin gari. Mutum ya ƙwace maka waya, ka yi magana ya cika maka wuka. A bige mutum akan mashin, a ƙwace mashin ɗin a cikin gari. Matasa za ka gansu da makamai.